Tinubu wanda ke kai yanzu, gazawarsa wato ta fito fili, rauninsa ya fito fili, abubuwansa da yake yi a wannan ƙasa marasa daɗi, musamman abin da shafi tsaro. Ina kira ga su NDC da sauran jam'iyyun adawa su tsayar da mutane masu nagarta, domin idan ba su yi ba, kamar yadda muka fito muka goyi bayan wannan ticket, haka kuma za mu fito mu opposing din na NDC idan suka fito da mutanen da ba su ke nan.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Barista Abba Hikima Fagge, wanda ɗazu-ɗazun nan ya bayyana matsayarsa cewa a zaɓen 2027 zai goyi bayan Peter Obi, wanda jam'iyyar NDC ta tsayar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, da Rabi'u Musa Kwankwaso da ake sa ran zai mataimaki. Barista, barka da wannan lokaci.
Malam Zadin, barkan ku da aiki.
Kai tsaye, abinda wani zai ce shine an san ka da taka tsantsan wurin bayyana ra'ayi na siyasa, gashi kuma ka fito gaba gaɗi ka ce Peter Obi za ka yi da Kwankwaso. Menene dalili?
To, dalilan suna da yawa gaskiya, kuma ko a inda na bayyana cewa ga matsayata, na faɗi cewa zan fito da bayanan a hankali. To amma dan kada ya zama ba a faɗi dalili ba, zan bayyana maka kaɗan daga cikin wannan abubuwa, a dalilai na da kuma, amma kafin nan ma ina son faɗi cewa kusan tun kafin yanzu ba wani abu da yake zuwa ya zama bani da matsaya gaskiya. Ina da opinion kusan a kowane al'amari. Kawai sai dai wani abu mutum ya bashi a ransa don maslahar al'umma. To amma yanayin da muka samu kanmu yanzu a cikin wannan ƙasa ya kai ya kawo cewa ba na buƙatar in gaya kowane ɗan Najeriya dalilin kada ya zaɓi Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya da ke kan yanzu, domin ya ɓata komai da komai, ya fito da abubuwa na ƙabilanci da ɓangaranci da incompetence, ya bar mutane suna yin abin da suka ga dama, ana wa dokokin Najeriya karan tsaye, ya bar ministocin shi suna ɓata siyasa. Kotunan mu ba su taɓa lalacewa irin wannan yanayi ba, majalisu, musamman majalisar tarayya da Senate, duka sun zama abin da suka zama, wato kowa ya ɗan amshin shata, an yi conscripting kowa. Ina tabbatar maka hatta mutanen da kake ganin sun tashi daga jam'iyyarsu suna komawa jam'iyyar APC, gwamnoni da ake da sauran guda 30 da wani abu yanzu kowa ya koma APC a wannan yanayin. Kada ka ɗauka cewa wani abu ne na ƙwarewa ko iyawa ko wani abu. Siyasar ce da atmosphere ɗin aka lalata ta kuma cewa irin abin da bature ke cewa "If you can't win them, join them." Idan ba za ka iya yaƙi da su ba, ka zama tare da su. To shi ne abin da ya sa jama'a suke shiga cikin girman wannan abubuwan. To mu kuma in mu ne mutane na ƙarshe za mu tsaya a cikin wani ɓangaren da muka gamsu cewa shine na gaskiya, za mu tsaya a nan. To abin da ya sa na ɗauki ɗaya daga cikin dalilai kenan na yaƙar ita wannan gwamnatin, ko da kuwa wanda za a kawo shi ma akwai nashi na ƙasin dama ba ma tunanin akwai
Amma abin tambaya, barista, shine ai kamar akwai ɓangaren ADC inda ake da jigajigan adawa su Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da Muhammad Hayatuddin da suka sai fom. Me hana ka je ka goya musu baya ADC, sai kuma ka ɗauki NDC?
To shi ne nake so in ga maka dalilin yanzu. Abin da ne shi ne dama dai ka ɗauki jam'iyyun nan ka iya cewa ba za su wuce wannan guda uku ba na sahun gaba gaba. To wani lokaci ko da akwai mutane masu nagarta, akwai kuma buƙatar ka zaɓi mutumin da zai iya ci, wanda yake da kamar zuwa shi akan aika ake cewa. So kuma ba wai ca nake wannan mutane da ɗauka wai da Obi da Kwankwaso wasu mutane ne wanda shikenan su ba su da wata lam'a ba. Ba kuma cewa nake yi a sauran mutane kamar na sauran ɓangaren su ma haka, wato mutane ne wanda gabaki ɗaya su ma ba su da wani alheri ba, amma kowane mutum akwai lissafinsa da zai yi. Abin da nake cewa shine ko da mutumin da zaka zaɓa yana da wata lam'a, to gara ka zaɓe shi domin lam'ar tashi bai riga ya shigo ya gwada maka ita ba, musamman za kuma ka yi kyakkyawan zato, domin shi Tinubu wanda ke kan yanzu gazawarsa wato ta fito fili, rauninsa ya fito fili, abubuwansa da yake yi a wannan ƙasa marasa daɗi, musamman abin da shafi tsaro da yanda ya bari.
Amma barista, misali kamar shi Tinubu za a iya cewa tunda dai ka fito ka ba da gudunmawa ne a kawar da shi, amma su ADC fa, su Goodluck Jonathan da shi ma ya nemi ya tsaya takara, duk ga sanan haka, me yasa ka zaɓi?
Shi ne abin da nake gaya maka. Goodluck Jonathan akwai wani abu mai dan taratsi a kansa, duk da idan ka duba cewa fourth alteration na wato tsarin mulkin Najeriya wanda aka yi shi a 2017 ya fito fili ya faɗi cewa idan ka zaɓi mutum ya cike gurbin wani ya zama shugaba, ba za ka iya zaɓarsa sama da sau ɗaya ba. To amma wannan wani abu ne wanda yake kotu, zai iya yi idan ka goyi bayansa daga ƙarshe kotunan nan abin da suka zama, wato a zo a samu wani abu wanda zai iya zuwa ko da ya yi nasara ya zama cewa babu ba nasara a cikinta, domin har yanzu abu ne da ake testing ɗinsa a kotu, ba a riga an gama ba. Ni kuma ina son mu saka kwaya-kwayan mu a gurin da babu hatsari da yawa a ciki. Idan ka koma ADC kamar da ka tambaye ni.
Hatsarin ADC na fito tun kafin yanzu, na bada kariya da zan iya badawa da bayan da zan iya yi. Amma lokacin da aka yi wancan hukunci wanda har yanzu tana ƙasa tana dabo, na fito na gaya jama'a ba na son mu shige mu shiga cikin ADC, mu zaɓi mutanen da suke cikin ADC, daga ƙarshe a je kotu a cikin sauƙi a ce nan abin da ya fi wa 'yan Najeriya wato sauƙi da kuma abin da zai a cikin kwanciyar hankali shine mu zaɓi mutanen da suke fito masu ƙarfi, wanda kuma babu wani taratsi a zahiri a da muke iya gani a cikin abin da za a iya kudandanewa ko na shari'a ko na irin wannan. So in ka ɗauka maganar ADC, shari'a na ɗaya daga cikin gaba-gaban abin da ya sa nake hasashen cewa ba wani abu zai iya faruwa mara daɗi, ba kuma ta nake lalle lalle haka ba ne ba, amma dai gara ka zaɓi abin da yake baka da tararrabi a kansa. Dama an ce ka ba abin da kake kwanto zuwa ga wanda baka hukunci. So ita dai wannan jam'iyya ba kuma NDC ne nake, ni ba dan NDC ba ne ba, an gaya jama'a da Allah. Eh, ni kawai mutane nake zaba, kuma zan fito da dalilai masu yawan gaske a nan gaba ɗaya bayan ɗaya. Don wannan kaman generic points nake baka, kaman umbrella points ne. To shine to amma su idan ka ɗauki Obi ɗin da Kwankwaso, kamar yadda na gaya maka, ba ca nake ba su da nasu lambo'in ba, kowane mutum bai cika ba dama.
Dama abin tambaya shine misali, barista.
Idan ka kwatanta su
Eh, wa na san watakila za
point nan, idan ka kwatanta su da sauran mutanen da ake da su, zaka ga cewa mutane ne wanda sun gwada abubuwa wato na san talaka, sun gwada abubuwa na wato ƙoƙarin musamman shi Peter ma za ka ga abubuwan da yayi. Idan ka ɗauko shi za ka ga of course tsantseninsa, ka gane, za ga mutum ne wanda baya yin wannan flamboyant rayuwar da 'yan siyasar mu suke yi. Muna da shaidu na abubuwan da ya kafin yanzu, wanda an ba shi har abubuwa na kyauta ma wanda in karɓa ba laifi ba ne ba, amma ya rejecting, ya ce ba zai karɓa ba, da irin rayuwar da ya saba yake.
Amma barista, abin da nake son in tambaya ɗin dai misali shine, tunda ka nuna kana goyon bayan Peter Obi ya zama shugaban Najeriya da Rabi'u Musa Kwankwaso a watakila matsayin mataimaki, abin da wasu za su ce shine za su yi mamakin a matsayin ka na wanda kake nuna son arewa, ka kuma zo mutumin da ake zargin sa a lokacin yana gwamna ya kori 'yan arewa, ci mutuncin 'yan arewa, duk da Rabi'u Musa Kwankwaso yana ta cewa wannan ba shi ba ne ba, yana kore wannan zargin, amma dai har yanzu za ka ga a comment section mutane suna cewa Peter Obi yana cin mutuncin arewa.
A to ai ba abin da jama'a suke faɗa muke bi ba, ai mu fact muke bi, abin da ya faru a ƙasa muke bi mu tabbatar da shi da hujja, ka gane? Kuma bara an gaya maka wani abu, ba wani mutum da baya kabilanci. Har nake maka wannan maganar yanzu, idan abu ya zo na arewa zan ji na zama na karkata akan wannan abin fiye da na kudu. Wannan magana ce ta gaskiya. Amma idan abu ya zo na ƙasa, magana ake ta ƙasa. Kuma ba na tunanin ko da ban wannan kalmar ba, amma dai komai a cikin kan shi Peter Obin ba zai zo ya hau kai ya ce zai mana wani abu na kabilanci irin wannan, a ce a tashi mutane daga nan su koma nan kuna ba irin wannan ba. Ko ba gaya maka wani abu, babban abin da yake raba kan ƙasa wato shine ka ɗauki wasu mutane wanda a ƙa'idar Najeriya kowa daidai yake da kowa, ka keɓance suka ce mun ka ce ban da wa'annan, kamar su Inyamurai misali da ake cewa Inyamurai 'yan Najeriya ne. Kuma idan ka ce wasu mutane ne wanda ba za ka zaɓe su saboda kawai su Inyamurai ne, ko saboda suna cikin wato kudu maso gabas, ka ce ba za ka zaɓe su ba, to wannan ya fi komai raba kai. Amma inclusion ai shine ai adalci fa shi yake wato inda za su samar da Najeriya da adalci, ina tabbatar maka kowace irin kabila mutum yake wallahi zai zauna da mutane lafiya. Amma rashin adalci ne yake kawo duk wannan divisions din, wani rikicin addini da ake yi, wani rikicin kabilanci da ake yi, wani rikicin yare da abubuwa ma ga saka fitowa kala kala, har wannan su banditry ɗin nan, da rashin adalci ne na shugabanni yake kawo.
To a ƙarshe, Abba Hikima Fage.
Jama'a adalci.
Yau a
za ka samu cewa duk wannan abubuwan za ka neme su ka rasa. So muna wa mutanen kyakkyawan zato, ba cewa muke wanka ku ba ne ko tas haka da sauransu, amma dai muna ganin idan ka ɗauko su ka haɗa su da duka wa'annan mutanen, wato sun fi dama dama, kuma akwai alkhairansu da dama da za mu iya lissafawa. Kuma abubuwan da ake faɗa against wa'annan mutanen wato abubuwa ne wanda idan ka kamanta su da na sauran wanda suke ɗaya ɓangaren, za ka samu cewa wato so dubu gara wa'annan mutanen. Kuma abu na gaba su ne mutanen ba kuɗi suke ba kowa ba. Duk wanda ka ga ya yadda zai bi su, magana ce kawai ta gamsuwa da aƙida da son ci gaban ƙasa. So duk wanda ka shi a wannan layin, magana ce kawai ake ta gwagwarmaya da ƙoƙarin samar da jama'a adalci da sauransu.
To tambayar da na so ne maka ta ƙarshe a taƙaice kuma ita ce, a baya an san kayi tafiyar matasa, kuma da kai da su Bulama Bukarti, su Sharfaddin, kun bi kun tsayar da tafiyar matasa har ma ake ƙoƙarin kafa mata jam'iyya. Wannan ra'ayinku ne gaba ɗaya ko ra'ayinka ne a ƙashin kanka?
Gaskiya tun kusan wata 7 da ya wuce na zaka ga na dina shiga wasu abubuwa na tafiyar matasa haka a fili, ba sai nake ba tare da su ba, mutane na ne, abokai na ne ma tare da su. Amma wato idan aka zo ana magana ta ƙasa da nemo kai mafita, to idan ba za ka iya abu ba, ka san ba za ka iya ba. Wato ɗaya daga cikin abubuwa masu wahala shine mutum ya ga kansa gaskiya. A tafiyar matasa har yanzu muna tare da wato 'yan tafiyar da sauransu, amma irin kaga ba mu samu jam'iyya ba misali, kuma wato abubuwa ne suke a fili cewa wannan yaƙi ne babba sosai wanda shirin da muka yi bai kai mi macin wa'annan azzaluman da muke da su ba. To abin da ya fi kowa a fahimta ta, abin da ya fi mun sauƙi shine in mara ma established mutane baya da duk abin da zan iya domin Allah ya kai mu ga gaci, bayan kuma muna cigaba da wancan yaƙi da muke yi, Allah ya.
A saboda haka wannan matsayar ta bin Peter Obi da Kwankwaso taka ce ta ƙashin kai, ba ta tafiyar matasa ba.
Wannan matsaya ta ce ta kashin kai.
Barista Abba Hikima Fagge, wanda ya ce yana goyon bayan Peter Obi da Kwankwaso amma shi ba dan NDC ba ne, muna godiya.